Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
Allah sa bayan mu ta yi kyau. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي
المصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومنا daren Juma'a mai albarka, dukkanin darare masu albarka, amma ko da ba azumi, ko da dare na Juma'a Allah yana gafartawa bayinsa mafiya masu yawa saboda albarkar daren na Juma'a. Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah yake wa gafara. Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah yake ‘yantawa ga barin shiga wutar jahannama. Allah ya ba mu albarka da ke cikin watan Ramadanu mai albarka. Akwai iyayenmu da Allah ya wa rasuwa da ‘ya'ya, Allah ya ji kansu ya musu gafara. Akwai ‘yan uwa da aminai da ba su da lafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kwantar mana da hankalinmu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sayyidul insan, Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, kowa ya kasa kunne ji, namiji da mace, kuma mai cikakken hankali, don kullum Alƙur'ani in yi magana sai ce wa ma yadhakkaru illa ulul albabi. Kaji Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ba kowa ke gargaduwa ba sai mai hankali. Dabba ba ta san abin da za a gaya mata ba. To Allah ya ce mun yi wa ɗan adam musulci ya kyautata wa mahaifiyarsa yadda ta haife shi, kafin haihuwar nan rauni akan rauni, ɗaukar ciki cikin nishaɗi da jin daɗi, ciki ya samu ya shiga, an shiga cikin damuwa, asibiti, maganin gargajiya, kai kanka mijin hatta kai kana tausaya mata saboda halin da ta samu kanta a ciki. Da ita da abokan arziki suna murna Allah tabaraka wa ta'ala ya sauke ta lafiya. Tana burin ta ga ɗanta, tana burin ta ga ‘yarta, inda hali tana burin ta ga tagwaye, za ta yi farin ciki da murna. In ta zo haihuwan nan kamar za ta mutu, kamar ranta zai fita, amma tana haihuwa sai farin ciki kuma sai murna. To Allah yana gaya mutane wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini, wata 24 nan an yaye, wani ma kafin a yaye in an yi dace ta sake ɗauka ciki. To sai Allah ya gaya ma saboda haƙƙin uwan nan, haƙƙin mahaifiyarka, a saurara, haƙƙin mahaifiyarka, Allah ya ce ka gode min ni Allah, an shukurli wa liwalidayka, ka gode min, Ka gode wa iyaye, musamman uwa. Don Allah ku yi haƙuri mana. Musamman uwa ta fi wahala, ta fi shan wahala wajen ɗanta. Bayan haihuwar ma ba a rabu ba. Wanka, cire kaya, wanke bayan gida, wanke fitsari, a jikinta za ka yi, amma dariya take tana murna. Ta koya ma yadda za ka ci abinci, in mai tauri ne ta tauna maka don ya samu sauƙin wucewa maƙogwaranka. Ta nuna maka babanka, ga baba nan, baba, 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 da ka hango shi ka san babanka ne. Yaya, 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 kana hango shi ka san wanka ne. Tana koya maka abubuwa, riga, wando, nafkin, hula, duk tana koya ma komai, abinci, ruwa, magani, madara, duk a bakinta kake sanin wannan kai ɗa. To kawai gari ɗan uwa, kana ɗagawa, kana ɗagawa, ta wanke ma wando, ka je ka yi birgima, ta sake wanke ma, sai kuma shirya ka zuwa makaranta. Ka je ka dawo, mahaifinka ya tafi neman abinci. Ka je ka dawo, kana jiran abinci, ta baka ka sha ka yi bacci. Ba ta buƙatar wani abu ya taɓa ka. Tana so Allah ya raya ta, har ma cewa take yi uwa, in Allah yadda kai za ka binne ni ka yi min addu'a. Kai kuma cewa kake Allah ya raba mu da hajiya lafiya. Kai kana burin ta mutu, ita tana son ka rayu. Wannan uwa kenan. To in ma Allah bai kira ka ba, ka kyautata wa uwa da uba. Kai kanka in ka tsaya kai shiru, ya kamata ka kyautata uwa da uba. Yan uwanmu yan ƙauye, ko da yake gado ya shigo har cikin birni, za ga gado yana sheƙa, yana wata irin saƙa mai ban mamaki. Haka zanzaro ina saƙa da gini mai ban mamaki. Ƙwai fa zai yi, ƙwai zai iya ƙyanƙyashe ɗan ya fito. Yake wannan shiri. Idan sheƙa ta tsuntsu ta faɗo ƙasa, idan ka ɗauka ka ga irin hikima da Allah ya ba tsuntsu, ba ma mutum ba, hikima da Allah ya ba tsuntsu yadda zai sheƙa. Amma tambayi mutanen ƙauye, sun fi ɗan birni sanin wannan, saboda suna saran itace, suna zuwa gona, suna ganin yadda tsuntsaye suke rayuwa. A samu wani auduga auduga ko wani gashi mai laushi, wai ɗansa, kwai tsuntsu ne yake shiryawa ɗansa inda zai zauna har ya girma ya tashi ya fito da kyakkyawar siffa, wani yayi ko ta ƙaya ba ta soke shi ba. Akwai masu wayo, saboda shaho da wasu macuta tsuntsaye, bayan sun gama abin sun ƙyanƙyashe kwan, sai su kawo wani abu mai kama da ƙaya su sa a bakin ƙofar. Allah ya sa musu wannan hikima da dabara, kar wani abu ya fito ya shiga ya ɗauke ɗan. Wani kuma zai tafi sai ya nemo yayi da ƙaiƙayi da wani abubuwa wanda ya san tsuntsaye ba sa so, sai lulluɓe yayin daga sama. Sai in ya zo ya kawo musu abinci, ya ɗauka ya buɗe, ya ɗauka ya buɗe, ya ɗauka ya buɗe, sannan ya ba su abinci. In zai koma ya sake rufe su. To ko kazarka ta gida, kana kallon yadda take jan 'ya'yanta, ita ba ta ba da tsaba kamar tattabara, sai dai ta yi haka, ta yi haka, 'ya'yan su dinga tsintar tsutsotsi da wasu abubuwa suna ci. Idan ta ji shahu ko shirwa ta yi cara, ta san yadda za ta kirawo 'ya'yan su dawo, ta buɗe fuka-fuki duk su shiga, ta yi lif saboda 'ya'yanta. Ina ga matsayin mahaifiyarka? Ka san wahalar da uwa ta yi har ka zama mutum. Da ka zama mutum ma bata ƙyale ka ba, ta fara nema ma aure. Uwa ta fara nema maka aure.
Tana son yadda ta same ka kuma ta ga jikanta ko jikarta ko jikokinta, ba ku rabu ba. Wahala ba ta ƙare ma uwa ba da uba, duk saboda kai. To a ce kai ka jawo abin da za ka a zagi ubanka da uwarka, ka yi asara. Kai abin da za a zagi mahaifiyarka, ko a je a zage ta, ko a je har gida a ci mutuncinta, ka yi asara. Ba ka jawo mata addu'a, rabbi gafirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka ji kaina, ka ji kan iyayena, Allah ka ji kansu kamar da suka rene ni ina dan ƙaramin yaro. Baka nema musu addu'a. In ka je ka dawo, duk abin da ka san zaka ba matarka ta ji daɗi, ka fara ba mahaifiyarka. To a nan Allah ya ce wahanan ala wahan wa misaluhu fi amain, yaye yaye shekara 2 ne. Kafin ma shekara 2n an yi kwanika. Allah ya ce anshkurli wali walidayka, ka gode min, ka gode wa iyayenka. In ka gode wa Allah baka gode wa iyayenka ba, Allah bai karɓa ba. Adiwullah wa adiwar rasul, ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammadu. In ka bi Allah baka bi manzon Allah ba, Allah bai karɓa ba. To ya za a yi? Allah ya ce ilayyal masiru, makomarku duk gaba ɗaya tana gare ni. Wata rana yanzu mun koma zuwa ga Allah, muna kabari. Wani ya samu kabarinsa dausayi daga dausayin aljanna, wani ya samu kabarinsa rami daga ramin wuta. Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم
ta'malun. Wa in jahadaka, to da Allah ya ce ka bi uwa ka bi uba, a'a, idan za su jan hankalinka ka saba wa Allah, kada ka bi. Bawan Allah Sa'ad dan Abi Waqasin, Allah ya ƙara masa yadda, da ya musulunta mahaifiyarsa ta yi fushi, ta ce idan bai kafirta da Annabi Muhammadu ba, za ta zauna ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha ruwa ba har ta mutu. Ya dinga lallashinta cewa ta ci abinci, ya ta matsa, shi ma ya matsa, ya ce wallahi ba zai rabu da manzon Allah ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa sahibin wafi duniya ma'arufa, a lallashi uwa da uba in sun yi fushi, a kyautata musu, amma in sun nemi ka sabawa Allah, kar ka bi su. Wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarki, ka tsaya ka bi sunnar Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, nan ayin Qur'ani an ce kaza. Thumma ilayya marji'ukum, Allah ya ce dukkaninku halitta makomarku ta tabbata gare ni. Mutuwa ka gama, kabari ka shigo, farkon masaukin lahira, sai kuma alƙiyama in ta tsaya, kowa kuma ya karɓi aikinsa. Fa unabbi'ukum, Allah ya ce ni ne zan ba ku labari bima kuntum ta'malun, abinda kuke aikatawa. Wannan bawan Allah ana ce masa Annabi Luqman, ana ce masa a'a waliyin Allah Luqman. Da yawa malamai da yawa sun yi saɓani, wasu ce a'a bawan Allah ne salihi mutumin kirki, wani suka ce a'a ai annabi ne. To duk da yadda ya zama, Allah dai yana son sai yana tare da Allah. Kuma za ku yi mamaki, mutumin Habasha ne, kuma za ku yi mamaki bawa ne, amma Allah ya masa baiwa. Wata ran yana tare da mai gidansa, ya ce mar idan kayanka dabban nan Ka kawo nama mummuna a ciki wanda ya fi kowane rashin kyau. Sai ya kawo masa harshe da zuciya. An daɗe ya kuma yanka dabba, ice ka kawo min nama wanda ya fi kowanne kyau. Sai ya kuma kawo masa harshe da zuciya. Sai ce, yaya da na ce ka kawo nama wanda ya fi kowanne muni, ka kawo harshe da zuciya, yau kuma na ce ka kawo mafi kyau wanda ya fi kowanne kyau, ka kawo harshe da zuciya? Sai ce, ai abin da ya sa na kawo ma, idan harshe ya yi kyau, zuciya ta yi kyau, duk jiki ya yi kyau. Harshe da zuciya in suka ɓaci, duk jiki ya ɓaci. Ai kaga harshe shi zai jawo ma a ce ku ba shi riga, ku ba shi kuɗi, ku ba shi gida, ku ba shi kaza. Kuma shi zai jawo ma a ce ku dakar, ku dallama mari. Harshe da zuciya, ita zuciya in ta yi kyau, duk jiki ya yi kyau. Idan ta ɓaci kuma, dukkanin jiki ya ɓaci. To wannan bawan Allah, addinin Musulunci yana alfahari da shi. Wani ya taɓa yi wani ba'a akan cewa shi baƙi baka fata ne, gafara nan ɗan baƙi. Sai ya fushi, sai ya ji ba daɗi. Kuma haka Allah ya halicce shi, haka Allah yake so ya gan shi. Sai wani bawan Allah ya ce, kar ka ya fushi, Bilalul Habashi baƙin bakar fata ne, ɗan Ethiopia ne, shine babban mai kiran sallar masallacin manzon Allah, kuma ɗan aljanna. Luqmanul Hakim, Luqman shi ma baka fata ne. Kai alfahari ga su a gidan aljanna, zai aljanna ne, kai ma kai fatan ka tafi aljanna. Ba a yin alfahari da bakar fata da farar fata, a sai wajen tsoron Allah. Inna akramakum indallahi ataqakum. Wanda ya fi wani a gurin Allah, wanda ya fi jin tsoron Allah. To shine Luqmanin nan yana gaya wa ɗansa, ya neman nasiha mai ya ce mar:
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
Khabir. Ya ce, ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, uba ne yake wa ɗansa nasiha. Innaha, in kayi wani abu, to gashi dai ba annabi ba, bawan Allah ne salihi, amma yana kira zuwa ga Allah. In taku misqala habbatin min khardalin, za ka je ka fitar da wani abu, mutane sun yadda ko ba su yadda ba, musamman masu madafin iko. Innaha in taku mithqala habbatin min khardalin, duk abin da za ka yi, ka shiga lungu, ka shiga duhu, ka kunna fitila, ka je ƙauye, ka ɓadda sawu, ka canza riga, ki canza niƙabi, ki shiga burtu, ki can ki rufe fuska don kar a gane ki, don kar a gane ka. Fatakun fi saharatin, ka shiga cikin fan dutse, aw fi samawati, ko ka hau sama, aw fil ardi, ko ka shiga cikin ƙasa ka yi abin alkhairi ko sharri, ya ti bi Allah, Allah sai ya zo da abin. In ma za ka yi, gara ma ka yi ƙiri-ƙiri. Inna Allah latifun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai tattausan jin kai ne, khabirun, masani da duk abin da mutane suke. Allah mai tattausan jin kai ne ga bayansa, da zahirinka da baɗininka duka a wajen Allah daidai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san komai. To yan uwa, na ɗan yi alkawari cewa in Allah yadda zan yi ma 'yan uwa magana akan iyaye.
Su iyaye waɗansu irin mutane ne na musamman. Akwai wani bawan Allah, Muriƙil Ajali, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Hal ta'lamuna nafaqatan afdal min nafaqatin fi sabilillahi ta'ala?" Kun san ciyarwa wadda ladan ciyarwar ya fi ka ba da siddi da dawaki da raƙuma a je yaƙi don tsaye da addinin Allah? Suka ce: "Ya Rasulullahi, Allah da manzon Allah ne suka sani." Annabi ya ce: "Nafaqatul waladi ala walidaini afdalu." Abinda zaka ba babanka da mahaifiyarka su ci ya fi ka ba da siddi da raƙuma a tafi yaƙi don tsaye da addinin Allah. To, ya za mu yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani hadisi na Imamu Ahmad dan Hanbal, Abi Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Idza mata Ibnu Adama", idan ɗan Annabi Adamu Allah ya karɓi ransa, in qata'a amalahu illa min thalathin. Duk aikinka Allah ya kulle. Da ka mutu yau, kafin abin ne ka ga ruwan sha ya an ka gama, abinci ka gama, a rubuta ma lada laifi an gama, sai abu guda uku: sadakatun jariyatun, sadaka da kai mai gudana, ka tona rijiya, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka kai shimfiɗu makaranta ko masallaci, ka ajiye randa a kan hanya, ko ka ɗebi ruwa ka sa mutane suna sha. Au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi ka yaɗa ilimi ana amfani da ilimin. Au waladin salihin ya lahu, ko ɗa na kirki ya maka addu'a. Ɗa na kirki ya nema addu'a. Shi yasa ake son Allah ya arzuta ka da ɗa na gari. Ana ganewa? Allah ya arzuta ka da ɗa na gari wanda zai riƙe ma addu'a bayan ka mutu. Bayan ka mutu kana kabari, Allah ya baka ɗa yana ma addu'a, kai sa'a. Shi yasa a daina tsine wa ‘ya'ya. Ɗanka yana shan giya, ɗanka yana yawace yawace, ɗanka yana shan ƙwaya, yi mar addu'a alkhairi. Allah ya sauwaƙe mar, Allah iyaye mar. Idan ka mutu kana kabari, in Allah ya shirye shi, sai ya dinga binka da addu'a. Abi Kahilin, wani bawan Allah ne, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man barra walidaihi", wanda ya bi iyayensa, hayyaina aw mayyitaini, suna da rai ko sun mutu, kana haqqan alallahi azza wa jalla an yurdiyahu yawmal qiyamati. Ka bi mahaifiyarka, ka bi mahaifinka suna da rai, bayan ka sun bar duniya, ka bi ‘yan uwansu, ƙanin uwa, ƙanin uba, wan uwa, wan uba, ɓangaren kakanni maza, ɓangaren kakanni mata, ka kyautata masu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yadda da kai ranar alƙiyama. Ashe ma suna kabari akwai sauran biyayya. Ƙanwar babarka, yar babarka, ƙanwar ubanka, ƙanin babanka, in ka bi su Allah zai da kai. Sai manzo Allah, sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, kaifa yabiru walidaini mayyitaini? Yaya mutum zai bi iyayensa bayan sun mutu?" Annabi ya ce: "Yastaghfiru lahuma", ya dinga nema musu gafara. Duk lokacin da kai sallah ka ce: "Rabbi gafirli wal walidayya wala yasubbu walidai ahadin fa yasubbu walidayhi." Kar ka kuskura ka zagi uban wani dan kada ya zagi ubanka. Kaga in kana son ka zauna lafiya, kada ka zagi mahaifin wani, dan in ya zagi naka mahaifin, ka zagi babanka. Annabi yana cewa yana daga babban zunubi mutum ya zagi ubansa. Aka ce: "Ya Rasulullahi, yaya mutum zai zagi ubansa?"
Annabi ya ce wannan ya zagi uban wannan, wannan ya zagi uban wannan, kowa ya zagi ubansa. Annabi ya ce babban zunubi. Amr ɗan Shu'aibin daga mahaifinsa, daga kakansa, daga Annabi Muhammadu, ya ce ma ala ahadikum idza arada an yi tasaddaqa an yaj'ala hali walidayhi in kana muslimain. Yana da kyau wanda Allah ya hore mar zai wani abu, ko irin ruwan nan fiya wutan nan ƙwaya ɗaya, ɗauki ka siya naira 10 ne, ka ba wani ya sha, ka ce Allah ya kai ladan kabarin mahaifina, zai samu. Na ga wata hikaya, wani saurayi duk daren Juma'a, yanzu yau daren Juma'a ko ina suna ta ganin alherin da ake musu. Yanzu daren Juma'a uwa tana gani, uba yana gani. Daren Juma'a yau wani yaro sai je wajen wani malami, sai ce alga ta malam, ina wa babana addu'a, ina masa sadaka, yau ba a samu abin sadaka ba, ya za a yi? Sai ce ka samu ganye ka ciro ka zubar inda dabbobi suke ci, duk dabba da ta ci Allah ya ba iyayenka ladan. Abin sha'awa, wannan yaro bai taɓa mafarki da iyayen ba. Da ya kwanta yana bacci da daddare, sai ya ga uwar da uban da wasu kwarran kaya suna cewa wani Allah ya saka ma da alheri, yau ma mun samu wani koren ganye mai daɗi. Duk sadaka da ya yi ba su zo bar a mafarki ba, wannan da ya rena sai Allah ya kawo masa abin. To ƴan uwa, kar a yi wasa da yawa iyaye sadaka. Fa yakun liwalidayhi ajr, amma Allah ya ce in ka yi musu za su samu ladan, kai ma za ka samu, kuma Allah ba zai rage ma komai ba. To akwai wani bawan Allah, bari ku zo ta kisa mai ban mamaki. Wani bawan Allah ce ma Dawus, wani mutum yana da 'ya'ya guda huɗu, sai rashin lafiya ta kama shi. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yan, faƙala ahaduhum, sai ɗaya ce ko dai kwai jinyar babana ba ni da gado na yafe, ko kuma ni in yi jinyarsa, wa laysa li min mirasihi shay'un, ko mai jinyar babanmu, ko ku bani ni in yi jinyarsa, fitsarinsa da kashinsa da wahalarsa ni zan ɗauke, amma ba gado, na bar muku gadon. Fagalu sai suka ce a to in haka ne mun bar maka, ka je ka yi jinyar babanmu. Su uku suka tafi harkarsu, shi kuma ya zo da ina jinyar mahaifinsu, sai uban ya mutu. Walam ya khuz min mirasihi shay'an, bai ɗau komai a gadon ubansa ba. Fa utiya fil manami, sai aka zo masa a cikin bacci, shi wanda ya gadon uban, wanda ya yi jinyar uban, su kuma sun ci gado, shi kuma ya ce baya so a bar shi ya ga jinyar mahaifinsa. Sai aka zo masa a mafarki, aka ce idan ka farka da safe je ka waje kaza, fa khuz minhu mi'ati dinarin, ka buɗe wajen zaka ga dinare guda 100. Sai ce a fihi ma barakatun, in na ɗau dinarin 100 akwai albarka? Suka ce a'a. Da gari ya waye sai ce da matarsa, na yi mafarki an ce je wuri kaza ɗauki dinare kaza, amma na tambaya akwai albarka, an ce a'a, yaya za a yi? Sai matar da ce kaga ɗauki do Allah mu samu mu rayu, dinare 100. Da yamma ta yi sai kuma kwanciya bacci, sai aka ce mar je ka waje kaza akwai dinare guda 10. Sai ce akwai albarka a dinaran? Aka ce masa a'a. A mafarki yake gani. Da gari ya waye sai gaya matarsa, sai ta ce mar ka je ka duba gurin ka ɗauka mu rayu mu ji daɗi. A dare na uku sai aka ce mar je ka wuri kaza akwai dinare guda 1 ka ɗauka. Sai ce akwai albarka a dinaran? Sai aka ce akwai. An ce ya ɗauki 100, ya ce akwai albarka? Aka ce a'a.
Ɗauki 10, akwai albarka? Aka ce a'a. To ɗauki ɗaya, akwai albarka? Aka ce akwai. Sai ya je sai ya ɗauki dinarin. Da ya fita ila suƙin, zuwa kasuwa, fai za huwa birjilin ya hamilu hutaini. Da ya tafi da wannan dinarin guda ɗaya, sai ga wani mutum ya kamo kifaye guda biyu. Da ya kamo kifaye guda biyu, sai ce da mai kifin, "Nawa za ka sayar min da kifin nan?" Sai ce dinarin, dirhami ɗaya. Sai miƙa mar, sai karɓi kifayen guda biyu. Wannan dinarin da ya ɗauka, kuna ji da kyau karatun nan? Kuna ganewa? Wanda laga bihi ma ila baitihi, sai tafi da kifayen gida. Falamma shaqqahuma wajada fi badal kulli wahidin minhuma durratan. Da ya je aka yanka kifi, kowane kifi a cikin kifin sai ga diamond, diamond. A'a, falamiyaran nasu misala, duk garin ba mai irin wannan, hasakin garin. Fa ba asal maliku ya dalibu duratan. Sai shi sarki, don ana cewa dinari, ana cewa a diamond, sai sarkin garin ya aika yana neman zai sai irin wannan abin adam. Sai aka ce aiko akwai wane yana da guda biyu. Sarki ya ce aje a ce masa ina so. Sai aka sayar mar da guda ɗaya da jakka 30 ta dinari. Ya fi kuɗin uban fa da ya mutu ya bari. Kuna ganewa? Jaka 30 ta dinari. Falan mara ahal maliku, da sarki ya ga kale ya ce, ma taslihu hadhihi illa bil ukhti. Wannan diamond din ko wannan dinarin, ina ma akwai irinta su zama in tagwaye. Aka ce ai akwai a gurin wannan mutumin da muka siya. Sai ya ce aje a kirawo shi. Sai sarki ya ce zan siya du'ifa ma a ɗaina ka fiye da waccan jaka 30 na dinari da muka baka, na siya. Sai ya bashi. In ana neman ganin wannan labari, Almahasin wal Masawi. Wannan baban Allah sai ya zama babban mai arziki, saboda me? Ya yi jinyar mahaifinsa, ya kau da kai ga barin gado. Allah ya masa arzikin da bai yi wa sarki ba. To akwai wani bawan Allah ana ce ma Usman dan Sauda. Wata baiwar Allah ce ana ce mata Saudatu, tana daga cikin masu ibadar Allah. Yayin da mutuwa ta zake mata, sai ta daga kanta zuwa sama ta ce, "Ya Ubangiji na, ya Ubangiji Allah, bayan na mutu kar in zama baƙuwa a cikin kabarina, in samu alkhairi ya Ubangiji." Sai ta mutu. Sai ɗanta yana zuwa kabarinta duk ranar Juma'a, duk ranar Juma'a yana zuwa yana nema mata gafara, kuma yana cewa Allah ka yi gafara ga duk wanda suke kwance kusa da ita. Rannan fara'a sai ya ganta da daddare a mafarki. Faƙulta, sai na ce, "Ya amma, kaifa anti? Babata, ya kike? Gashi na rasa ki a duniya." Ta ce, "Ya ɗana, mutuwa tana da ɗaci, mutuwa tana da ciwo, amma na gode wa Allah, na samu sarki mai rangwame, mai adalci, mai rahama, shine Ubangiji. Ya duban da idan rahamarsa ya yi min gafara. Ya ɗana, kada ka ƙara bari Juma'a ta yi baka zo ka gaishe ni ba, ka zo makabarta ka yi min addu'a." Saboda haka Allah ya uwa, a dinga bibiyar kabarin iyaye ana musu addu'a, ba sai ran Juma'a ba. Ko wucewa ka zo yi, tsaya ka liƙa, wallahi yana ji, wallahi uwarka tana ji. Tsaya ka yi musu addu'a. La ta dama anta alai, kar ka bar abin da kake yi na ziyara ta da kake du'a da ni. Ana gaya min cewa ga ɗanki nan ya taho zai miki addu'a. Ya rahibatu, haza ibnuki qad aqbala min ahlihi za'iran laki. Ya taho daga gida, gashi nan zai kawo miki ziyara. Ta ce wallahi ana gaya min. Fa asurru bi zalika, ina murna. Wai surru bihi man hauli, Abin da suke gefe na ma mamata suna farin ciki da murna. Shi ma Kitabul Birrul Walidaini lil Hafiz al Imam, in an duba za a gani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama Halimatu Sadiya wadda ta bashi nono ya sha. Wata rana ina zaune, sai ga wata mata ta shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ta zauna. Sai ka san mutane, wannan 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 wace ce? Sai aka ce ai babarsa ce wadda ta bashi nono, wanda ya zauna a hannunta 'yan shekaru. Allahu akbar. Haka wata rana kuma shi mijin nata ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe shi, ya zaunar da shi, ya girmama shi kusa da shi saboda babansa ne. Allahu akbar. To irin waɗannan abubuwa, yan uwa, ba wai uwa wadda ta haife ka ba, a'a, uwa ma wadda uwa wadda ita ma ta rene ka, ba uwarka ba ce, kai ƙoƙarin ka bi ta. Akwai Yahaya dan Abi Kathirin, akwai wani abban Allah Abi Musa da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, ya sallama wa manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce da shi, akwai wata mata a garinku, Annabi yana gaya mar, mai suna kaza da kaza, yaya matsayinta yake? Ce ya Rasulullahi, ai mun barta a gida. Ce Allah ya mata gafara. Wata mata ce Allah ya mata gafara. Ce ya Rasulullahi, me ta yi Allah ya mata gafara? Suka ce ai mai biyayyar uwa ce, tana da uwa tsohuwa. Sai aka yi shela gari, jama'a kowa ya hatara, ga maƙiya nan za su shigo gari. Ita kuma ba ta da komai, ba ta da abin da za ta ɗauki uwarta ta ɗora. Sai ta kama uwar, sai ta rungume uwar. In tana gudu, in ta gaji ta juya a baya ta goya ta, in ta gaji ta dawo da ita ƙirjinta, ta sa kafarta a kafar uwar saboda zafin ranar rairayi, tana ɗagawa, tana ɗagawa, tana ɗagawa har ta tsira. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gafarta mata saboda biyayyar uwarta. To kaga yanzu ma wa yake kwashewa mahaifiyarsa kashi? Wa yake wanke ma mahaifiyarsa ma? Wanda yanzu wani fa wallahi in zai kai uwarsa da matarsa asibiti, shi zai riƙe matar, uwar tasa ko ƙaninsa ya riƙe, ko direbansa, ko yaron gida. Yaron gida zai ce riƙe hajiya, riƙe ta, shi ne zai riƙe hajiya haka, amma shi matarsa haka zai kama ta ya rungume hajiya, daga a hankali ta kasa ka matarsa, amma uwarsa direba ne zai riƙe ta. Ka ci ka ji kunya, wallahi ka ji kunya. Uwarka mahaifiya wai ma baka so a gane uwarka ce. Ina wanda zai shigo daga ƙauye, ka shigo birni ka yi kuɗi, ƙanin mahaifinka ya zo, ya saba yana zuwa sati sati ko wata, ya zo ya zauna ƙofar gida, baka girmama shi ba, shi sa yaron gidanka ba zai girmama ubanka ba. Kana kila ta windo kana leƙensa, ya zo da ɗan ƙunshi, ɗan ɗata ce da ɗinya da kaɗanya da rogo, irinsa ya baka da kana yaro a gida, irin wannan ya baka da kana yaro kan ka zo birni. A bayan jaki yake goya ka, ku je gona ya ajiye ka gindin ɗorawa, in ta faɗo ka ɗauka ka sha, har ma ana kiranka na gindin ɗorawa, sunanka kenan. Da ka zo birni ka ɓace, ɗan uwan ubanka ya zo ko ƴar uwar uwarka ta zo, ajiye ta a gefen rijiya, gefen dala zo na bai tashi daga bacci ba. Mutan ƙauye nan kun fiye damun mutane wallahi. Wai matarsa ce wannan, ce ta wanke shi ba, ta goya shi, ta wanke shi, ta ba shi abinci ya ci, ta je da shi anguwa, ta hana shi biyo ta, ya yi kuka sai da ta ɗauke shi.
Yau ga yadda ya zama, ga abin da yake mata. Wata rana wani bawan Allah, mahaifinsa ya manyanta, mahaifinsa ya tsufa, sai kawo ɗan, sai kawo mahaifin ɗakin zaure, irin ɗakin nan na ƙofar gida, sai ya je uban. To kasan tsufa an yi ana ƙazanta, sai ya ɗauko kwanukan da ake bashi abinci a cikin gida sai ya hana, sai a kawo wani kwano irin dai haka na gashi dai gashi nan na mara kirki, a ciki ake zuba uban. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai uban ya mutu. Sai ɗansa ya ɗauke wannan kwanon sai ɓoye. Sai nan ɗan suna zaune da uban da uwar, sai yana wanke kwanon yana gyarawa. Sai uban ya ce, kai, me za ka yi da wannan kwanon? Sai ce, ina ajiyewa ne in ka tsufa kamar babanka in dinga zuba maka abinci a ciki. Ba wai koya masa aka yi ba, a'a, ba koya, haƙƙi ne. Ya gaya ubansa in ya tsufa shi ma zai dinga zuba mara abinci a irin wannan. Ya yi ƙoƙari ya yi istighfar ya dawo ga Allah. Akwai wani kuma da ya jawo ubansa, kun san mamutan da yadda suke, ya jawo uban daga cikin gida, ya ce ka dame mu. Ya jawo shi, ya jawo shi, ya jawo shi, sai ce kai, me za ka yi mini kake jana? Ya ce wallahi yanka ka zan yi, kowa ma ya huta nan gidan. Ya ce to in za ka yanka ni, kai ni gindin dutsen can, a nan na yanka ubana. Abin da kai wa ubanka haka za a yi ma. Duk abin da kai wa ubanka ko uwarka haka 'ya'yanka za su yi ma. Amma kana iya samun ɗafan ɗalalle, ka bi iyayenka, ka kyautata wa iyayenka, in ka samu fanɗararren ɗa ya zo ya dame ka, ko fanɗararriyar ya ta dame ka, to wannan dama Allah yana fitar da mai rai daga matacce, ya fitar da matacce daga mai rai. Ga Kan'ana ɗan gidan ɗan Annabi Nuhu ne na cikinsa, yanzu yana wuta. Ga Asiya mata Fir'aunu tana aljanna yanzu. Asiya mata Fir'aunu tana aljanna. Ga Wa'ila matar Annabi Lutu da Annabi Nuhu suna wuta yanzu. Amma wallahi a daure yan uwa, a kyautata wa iyaye. Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, kamar da Imam Suyuti ya fitar a tafsirinsa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda bakwai suna bin bawa cikin kabarinsa idan ya mutu. Abu guda bakwai. Man allama ilman, wanda ya sanar da ilimi, ake aiki da ilimin. Au ajara naharan, ko ya ja ƙoramar ruwa kamar famfo. Au hafara bi'iran, ko ka haƙa rijiya. Au ga rasa nahalan, ko ka dasa dabino mutane su ci. Au bana masjidan, ko ka gina masallaci. Au warasa mushafan, ko ka bar gadon littattafai ko alƙur'ani. Au taraka waladan yastaghfir lahu, ko ka bar ɗa yana nema ma gafara. Waɗannan abubuwa guda bakwai kana kabari suna binka ladan alkhairinsu. Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, wani hadisi da Imamu Ahmad dan Hanbal, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qara alqur'ana wa amila bihi albasallahu walidayhi tajan yawmal qiyama. Wanda ya karanta alqur'ani, Allah ya taimake ka kai aiki da alqur'anin, kana wa iyayenka addu'a, Allah zai ɗaura wa iyayenka wani kambin haske a kabarin a cikin alahira. Haskensa wane hasken rana da wata a duniya. To ina ga wanda kuma Allah ya taimake shi ya yi aiki da alƙur'ani. Wannan tukwici za a ba iyayenka.
Saboda ka karanta Alƙur'ani, tunda su suka nuna ma karatun Alƙur'anin, to lada yana bin su. Wani hadisi da Imam Bukhari ya roto daga Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasa da awatin, addu'a guda uku, mustajabatun, Allah yana amsawa, la shakka fihinna. Annabi ya ce ba kokonto, addu'a guda uku ana yin ta Allah ya gama ya amsa. Da'watul mazlumi, addu'ar azzalimi. Ba ma kuma kamar azzalimin shugaba in yana cutar talakawa. Abinda za ka yi wa talakawanka aiki ka sace, ka ba 'ya'yanka ko matarka ko 'yan uwanka ko danginka ko surukanka ko abokanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yaƙi, an je yaƙi, yana cewa ya Rasulullahi, wane ya yi shahada, an kashe wani ya yi shahada, ce Allahumma aghfirhu warhamhu. Ya Rasulullahi, wane ya yi shahada, ana ta faɗa sai da aka zo kan wani, ya Rasulullahi, wane ya yi shahada, sai Annabi ya ce a bai yi ba, ina wuce yanzu. Kuna ji? An ƙirga mutane, ya Rasulullahi, wane ya mutu shahidi, wane ya ina ta mazala yana shiru, Allah ya gafarta masa. Aka zo kan wani, ya Rasulullahi, wane ya shahada, ya ce a na gan shi a wuta yanzu. Ya Rasulullahi, me yayi? Ya ce wata riga ce ya ɓoye, ba a raba ganima ba, ashe ya ɓoye wata riga, maimakon in an raba a ci, wato ya ɗauka cikin dukiyar talakawa waɗanda za a raba, shi ya sa na gan shi a cikin wutar jahannama. Nawa ka ɗiba? Ha? Nawa ka ɗiba? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Da'watul mazlum, wani ya zalunce ka, ba ka da inda za ka je, alƙali ya zalunce ka, sarki ya zalunce ka, gwamna ya zalunce ka, duk wani mai mataki ko ya zalunce ka, wani abokin ciniki ya zalunce ka, ka ce Allah ya isa. To da'watul mazlum, addu'ar wanda ya ce Allah ya isa. Ka sayarwa da mutum ribabbiyar atamfa ko buhun gero ko na masara, ka zuba ƙaiƙayi a ciki, ko ka huda gero ko dawa ko shinkafa, ka zirare kwano ɗaya ko rabin kwano ko gwangwani biyu, ya je ya auna ya ga bai kai ba, ya ce Allah ya isa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka buge shi da mota ka gudu, iyalai suka ɗauka, bai tsaya ba, bai tsaya ba, Allah ya isa. Ka zalunce shi. Ita wannan addu'ar mala'ika ma bai ɗaukata, girgije ne yake ɗauka. Allah ce na rantse da girman zati na sai na rama masa. Kai lokacin da ma Allah zai rama, kila ka manta. To da'watul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, maza maza kana da lokaci yanzu. Yanzu aka wani ya tuna a ransa, hanni har kai na zalunciwa ne, to je ka nemi rangwame. Ka cuce shi ₦1000, a'a 500, a'a miliyan 1, a'a wani abu da kai ka san cutarsa ka yi, to kila shi ma bai sani ba. To idan baka san mutumin ba, baka san inda za ka gan shi ba, ka san nauyin wannan abin, to ɗauki wannan tun da Allah ya hore ma, tafi ka yi sadaka, Allah ya kai masa ladan. Wannan kenan. A'a, yana da rai, kun san juna, sai ka dinga fakonsa, zai wa yarsa aure, zai wa ɗansa aure, zai wani abu na alheri, sai a je wani ina lafiya lafiya, na gana wani aikin alheri ce ƙwarai ko wallahi, wai aiki yanzu wahala, komai yanzu ya yi tsada, ce to ni ma na ɗan samu wani ɗan alheri ne, ga ɗan wannan a taimaka, Allah ya sa a yi aiki lafiya a gama lafiya. Shi yana murna, kai kana cewa Allah ya taimake na sauke nauyi. Kai wannan ka san ba za ka je ka ce masa ba shekara kaza ba ni na cuce ka, ni na kwashe kayanka, ni ne kaza.
Sai ka buɗe ƙofar fitina. Allah ya ga abin da yake ranka, to kada ka yadda Allah ya isa ta dinga binka. Shi yasa kake ganin masu mulki, wallahi wani idan ya yi mulkin ya sauka, wallahi in ya zo wucewa, wallahi talakan talakansa ya fi shi kwanciyar hankali. Ga masu mulkin nan sun tara kuɗin da motocin da jiragen saman da komai, amma wallahi ba sa iya bacci, ba kwanciyar hankali. Mai yankan farce ya fi shi kwanciyar hankali. Cusha ne yanzu in bai samu mai wanke takalmi ba, in ya ɗora kansa akan wannan akwatin sai ya bacci. Amma kai ba za ka iya baccin ba, in ba ya sa ba sai ka sha magani, saboda cutar da kake bayin Allah suna maka Allah ya isa. Komai yana hannunka, ka hau kan kujera, kuɗin da aka baka ₦200,000 duk wata, amma ka wuce gaba talakan ka ya samu 30,000 a wata, kaƙi. Wannan 30,000 ɗin ma kake so da hali a gabce maka 5,000 ko 7,000 ka ƙara a naka. Ko ba a ce maka Allah ya isa ba, Allah ya isa. Mutum ya yi aiki shekara 30 da wani abu, ya bar ofis, abin da aka dinga ɗauka ana ajiye mar fansho da gratuity, ga kuɗin kana kallo ka kai wani guri ana juyawa, ka bashi ya ci, yana yawo a kafa yake zuwa, kai a jirgin sama kake yawo, a mota kake yawo, kana cikin jin daɗi. Ya zo ya zauna ya wuni, 5,000 yake nema ko 7,000, ya koma ƙauye yana Allah ya isa. Kai kuma kana dariya, yan fanshan nan sun dame mu, kullum suna nan, kullum ba ma kamar wancan wani sarkin raki mai surutu. Haƙƙinsa yake nema, haƙƙinsa yake nema, ka hana shi, ya maka Allah isa. Wallahi al'azimu sai ta je ga Allah. Gara ma ka shirya. Wadda a watan musafir, da addu'ar matafiyi. In wani ya zo da Allah yana bara a masallaci ko wani guri, da Allah jama'a ku taimake ni, matafiyi ne ni, guzuri na ya ƙare, ba shi in ya ce Allah ya saka, Allah ya biya, Allah zai amsa maka. Kamar ka ɗauko mutum ne ma addu'a. Wadda wata walidaini ala waladihima, da addu'ar iyaye in suka yi wa ɗansu. Wallahi uba ya daga hannu ya ce Allah ɗana, Allah zai ce labbaika. Allah ya tsine masa, Allah zai ce labbaika, na tsine mar nima. Kar ka kuskura, kar ka tsine wa ɗanka. Bi shi da addu'a ta alkhairi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man hajja an abawaihi, wanda ya yi wa iyayensa hajji. Babanka bai taba zuwa hajji ba, uwa bar taba zuwa hajji ba, Allah sai ya maka arziki, ka je hajji farilla ka sauke taka, za ka koma. Wata rana manzo Allah yana zaune, za a tafi aikin haji, sai ji wani ya ce labbaika Allahumma an Shubrumata. Sai manzo Allah ya ce waye Shubruma? Ya ce ya Rasulullahi, dan uwana ne. To sai ka yi wa mahaifinka, ka sauke taka hajjin ta farilla, sai ka ce labbaika Allahumma an Tijjani Bala, misali in ban taba zuwa ba ɗana zai min. Labbaika Allahumma an wani babanka, labbaika Allahumma an wance babarki, labbaika Allahumma an babana wani, labbaika Allahumma an kakana wani, labbaika Allahumma an amini na da muke tare da shi kud da kud Allah bai sa ya je ba, labbaika Allahumma anhu. Wallahi Allah zai karɓa. Da Allah ku ba mai mota hanya ya wuce, ku dan buɗa masa da Allah. Da Allah ku buɗa masa ya wuce, ku buɗa masa da Allah. Yau a buɗa masa da Allah ya wuce, ku buɗa masa a hankali ya wuce da Allah. Ina fata mutane suna ji. A ƙara a buɗa masa da Allah, ku buɗa masa ya wuce. Labbaik Allahumma an wani. Ina fata yan uwa suna ji. Za ka yi wa mahaifinka aikin hajji bayan ya mutu, bai taba zuwa ba. Za ka yi wa mahaifiyarka aikin hajji bayan ta mutu, ba ta taba zuwa ba. Za ka yi wa amininka ko ɗan uwa, bai taba zuwa ba.
Za ka yi musu aikin haji. Da Allah a dinga ba su hanya suna wucewa, masu manyan motoci a dinga ba su hanya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar iyaya yawa man hajji an walidaihi, wanda yawa iyayensa haji, au qada anhuma magaraman, ko ana bin babanka bashi ko ana bin mahaifiyarka bashi sai ka biya mata, bu'itha yawmal qiyamatu ma'al abarari, in alƙiyama ta tsaya Allah zai tashe ka cikin masu biyayyar Allah da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna rajula la yuhramur rizqu, da yawa Allah zai hana mutum arziki bi zambin yusibuhu. Kai wani laifi Allah ya ce ba zan baka arziki ba, amma wallahi raddul qadar illa du'a, ba abin da zai mai da kaddara sai addu'a. Wallahi zidu fil umri illa birru, ba abin da zai ƙara ma tsawon rai sai biyayyar iyaye, biyayyar iyaye da sada zumunta. Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya ce ja'at imra'atun, wata mace ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma'aha ibnun laha wa huwa yuridul jihad, da ɗanta saurayi mai jin ƙarfi yana son zai je yaƙi na tsaye da addinin Allah tare da manzon Allah. Wa hiya tamna'uhu, ita uwa tana cewa ba za ka ba, ya Rasulullahi ga ɗana ya ce sai ya bi ka yaƙi, ya ce sai ya bi ka, ni kuma na ce ba za shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa aqim inda ha, zauna wajen babarka, fa inna laka min al-ajr misl alladhi turidu, Allah zai baka ladan niyyar da kai za ka yaƙi, to Allah zai baka ladan in ka zauna da mahaifiyarka. Ibn Abu Jauzi ya rawaito wannan. Ina fata mutane fa suna ji. Abi Huraira Allah ya kara masa yadda, absara rajulaini, Abi Huraira ya ga wasu mutane guda biyu suna tafiya. Faqala li ahaduhuma, sai ce da ɗaya daga cikin su, ma haza minka, kai wannan waye a gurinka? Kala ya ce abi, mahaifina ne. Mahaifinka? Ya ce eh. Ce to ina ma da siya, la tusammihi bi ismihi, kar ka ambace shi da sunansa, wala tamshi amamahu, babanka ne ko, kar ka wuce gaba yana binka a baya. In an zo gurin zama, wala tajlis qablahu, kar ka zauna sai ya zauna. In kun zo gurin zama, kar ka fara zama sai ya zauna. In kuna tafiya, kar ka wuce gaban babanka. Idan sunansa Abdullahi Muhammad, kar ka kira sunansa, ka ce baba, ka ce baba. Muawiya dan Haidar Allah ya kara masa yadda ya ce ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya daga murya ya ce ya Rasulallahi, man abarru? Ka san wajen manzo Allah akwai yan birni akwai yan ƙauye, amma fa dan ƙauyen birni dan ƙauyen can ba fa dan ƙauye ba ne irin wannan. Akwai masu fitowa daga ƙauye, akwai yan birni. Akwai abin da wani zai wa Annabi tambaya, su kansa bai tsaya suna mamaki. Ai kun ga tambayar mala'ika Jibrilu inda ya ce fasa nazar kuba ta yi ko Allah rukuba wa za ka fahi ko Allah fa zai sai ce wa kala ya ce ya Muhammadu, ya Muhammadu, a fadar manzon Allah, ya Muhammadu, wannan daga ina yake? Ba su san mala'ika Jibrilu ba ne. Kai wanda ya ce da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya nabiyallah, ya Rasulallah, ya Habibullah, kace ya Muhammadu, kai wannan wani irin bako ne? Kuma gashi ba ƙurar bakunci, ba wahala, babu alama ba ƙauye, babu alama ba gidaje, amma ya ce ya Muhammadu, kai wannan wani iri ne? Sai da aka gama kaf, Annabi ya ce ata dari mana sa'il Umar, ka san mai tambayar nan? Ya ce Allahu wa rasulu alawi, ce fa innahu Jibrilu. To shi wannan sai ya zo ya ɗage murya ya ce ya Rasulullah, man abarru, wa zan bi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga fuskarsa mai kyalkyali, saboda wannan bawan Allah Ya yi wa Annabi irin tambayar da Annabi yake so. Annabi ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ice ya Rasulullahi, summa man? Sannan wa? Annabi ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya Rasulullahi, summa man? Sannan wa? Ice ummuka, mahaifiyarka. Uku. Ya Rasulullahi, summa man? Sannan wa? Annabi ya ce abuka, mahaifinka. Kaga Annabi ma ce a'a ka bi ni batun da ya riga ya ba annabin, amma wa zai bi? Ya ce uwa, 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 uku, sannan uba. Imamu Turmudi ya rawaito wannan hadisi. Wata rana wata mata ta zo gurin Annabi Muhammadu, fafasa da lahari da ahu, sai Annabi ya shimfiɗa mata mayafi. Na riga na faɗa ashe. Fajalasat alayhi fasalu anha man takunu, qila hazihi ummuhu allati arda'atuhu Halimatu Sa'diya. Wa wasayna al-insani biwalidayhi. Qur'ani Allah na cewa mun yi wa ɗan Annabi Adamu wasiya ya kyautata wa iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga sahabbansa, yana musu wasiya, inna Allah yusikum bi ummahatikum, inna Allah yusikum bi ummahatikum, inna Allah yusikum bi ummahatikum, inna Allah yusika bi aba bi aba yusikum bi abaikum. Allah yana muku wasiya da iyaye mata, wasiya da iyaye mata, wasiya da iyaye mata. Ina muku wasiya ka kyautatawa mahaifinka. Akwai wani bawan Allah, wata baiwa Allah, Umayyata maulata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta ce wata rana ina zubawa manzon Allah ruwansa na alwala. Fada hallar rajulun, sai wani mutum sai ya shigo gurin manzon Allah, sai ya ce ausini ya Rasulullahi, imin wasiya. Ita wannan mata tana aiki ne a gidan manzon Allah. Ta ce na kawo masa ruwansa na alwala sallallahu alaihi wasallama, fa kuntu asubbu ala Rasulillahi wudu'an, na kawo masa ruwa. Fa dakhala ar-rajulu fa qala ausini, sai wani mutum ya shigo ya ce ya Rasulullahi, kai min wasiya. Fa qala, sai Annabi ce la tushrik billahi shay'an wa in udita wa hurriqta, karka hada Allah da abokin tarayya, ko an yanke ka ko ana kona ka da wuta. Wala ta'asi walidayka, kar ka saba wa iyayenka. Wa in amaraka, ko sun umarce ka da kai da ahalinka, kowane irin abu suka yi ma, kar ka saba ma uwa da uba. Fa innaha miftahu wa wala tashrabanna khamran, kar ka sha giya. Fa innaha miftahu kulli sharr, giya mabudin dukkanin arshe a sharri ce. Wala tatrukanna salata muta'ammidan, kar ka bar sallah da gangan. Fa man fa'ala zalika, wanda duk ya bar sallah da gangan ya rasa alkawarin Allah na gidan aljanna. To ƴan uwa, magana iyaye fa tana da yawa. Ya kamata wannan bawan Allah Luqmanul Hakim da muke magana yanzu akan wannan aya muke wannan karatu. Qala Luqman li ibni, Luqmani ya faɗa ga ɗansa, yace itini bi shay'in min aljanna. Yace da ɗan, wannan ɗan da yake masa nasiha, ya bunayya ɗin nan, kawo min wani abu na gidan aljanna. Sai ya ɗebo ƙasa a tafin kafar babarsa, sai kawo mar. Sai Luqmani ya ce ina ka samu wannan ƙasa? Sai ya ce min ta hata ƙadamai ummi, ƙarƙashin kafan mahaifiyata na ɗebo ƙasar. Ashe kaga in kana buƙatar aljanna, aljanna tana tata a ƙadamu ummahatikum, aljanna tana ƙarƙashin kafar iyayenku. Ka tsaya ka bi uwa bi da na gaske, kuma duk abin da za ka yi wa uwa, kar ka ɗauka wai ka saka mata, kar ka ɗauka don ka gina wa uwarka gida wai ka biya ta. A'a, ka sai mata zani mai kyau wai ka biya ta. A'a, ka kai ta Makka.
Wai ka biya ta, a'a, ka kai ta umara, wai ka biya ta. Wane mutum? Yanzu ka fara, yanzu ka fara biyan bashi. Abdullahi dan Umar ya faɗa ga wani mutum, ya ce masa: "A tahafun nara, kana jin tsoron shiga wuta?" Ya ce: "Kware kuwa, ai ba na son shiga wuta." Sai ya ce: "To, ka bi babarka, ka kyautata wa uwarka." Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama jalasa baina ashabihi yu'allimuhum albirra alwalidaini. Wata rana manzo Allah ya zauna cikin sahabbansa, yana gaya wa sahabbansa biyayyar iyaye da hatsarin saba musu. Faƙala bi sautin nasihin, sai Annabi ya ɗaga murya ice: "Ragima anfu, ragima anfu, summa ragima anfu." Faƙalu fi haufin. Annabi ya ce a turmuza hanci, turmuza hanci, turmuza hancinsa. Sai sahabbai gaban su ya faɗi: "Ya Rasulullahi, me ya faru?" Ya ce: "Man adraka walidaihi, wanda ya riski iyayensa inda kibari ahaduhuma, uwarka ta manyanta ko ubanka ya manyanta ko su biyun sun girma, sun mallam ya da janna, sannan bai shiga aljanna ba, tir tir da shi cikin wuta, cikin wuta, cikin wuta." Annabi ne yake faɗin wannan. Ina masu zafin wa'azi na zamani da suke cewa wai iyayen Annabi suna wuta? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ɗan uwa, manzo Allah fa mutum ne, amma ba kamar ka ba. Yana faɗo wani matsayi a wajen Allah: "Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda." Allah ya ce: "Muhammadu, zan baka ceto a kiyama sai ka yadda." Bayan ceton al'ummarsa sai ya shiga wata al'umma ya ceto. Duk wanda ya gaya wa mahaifiyar manzo Allah magana, duk wanda ya gaya wa mahaifin manzo Allah bakar magana, to Annabi yake so ya zaga. Komai larabcinsa, komai karatunsa, daga Annabi Isa babu wani annabi sai Annabi Muhammadu. Shekara 500 da wani abu babu wani annabi. Waɗanda aka haifa a wannan lokaci ana ce masu ashabul ahlul fatara. Ba su ga Annabi Isa ba, ba su ma san da shi ba. Wannan annabi bai zo ba, ba kirawo su ba, su kawai sun tashi a daji. Labarin Annabi Isa bai zo ba, labarin bai zo ba. Manzo Allah ya bayyana, suna ina? Suna daji, sun ma mutu. Sai a bar wa Allah lamarin su, kar a yi bakan magana. Allah ya san in sun girma za su yi ibada, Allah ya san in sun girma ba za su yi ibada ba. Wannan ba ruwanka, tsakaninsu ne da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki, Sayyidina Abdullahi mahaifinsa ya je ziyarar yan uwa. A hanya Allah ya masa rasuwa. Mahaifin manzan Allah sunansa Abdullahi, ba Abdul Uzza ba, Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya masa cikawa a hanya. Mahaifiyar manzan Allah shekara 6 da haihuwarsa Allah ya karɓe ta. Manzan Allah bai bayyana ba, balle ya kirawo babansa da mahaifiyarsa zuwa ga addini. Bai ga mahaifinsa ba ma. Allah sarki, wanda ya girma da iyayensa ya more. To manzo Allah bai ma ga mahaifin ba, har ma suna kiransa maraya saboda bai ga mahaifinsa ba. Mahaifiyar kuma kafin ta haife shi, irin abubuwan da ta gani na bishara, irin abubuwan saboda cikin da ta ɗauka na fiyayyen halittar Allah, wallahi na yi rantsuwa da girman Allah, wallahi Allah ba zai aje manzan Allah a ƙazamar mahaifa ba. Wallahi, wallahi, a kai ma baka yadda uwarka ta aje ka a ƙazama ba, baka yadda uwarka ƙazamar mahaifa ta aje ka ba, ubanka ya sa ka a ƙazamar mahaifa, balle manzan Allah. Wallahi Allah ba zai aje Annabi a ƙazamin guri ba.
Min tiya min khiyarin bi hiyarin bi hiyarin. Ice tun daga Annabi Adamu, annabi ne yake faɗa da annabta ta ƙasaita, ya ce daga nan in fita in koma wannan tsatso mai albarka, daga nan in koma mahaifa mai albarka, har izuwa mahaifar mahaifiyata. Har lokacin da mahaifiyata ta haife ni ban taba shiga ƙazamin guri ba. In annabi ya zo wucewa ta wata mahaifa ba ta da kyau, sai Allah ya canza shi, sai bi ta wata mahaifa domin kada annabi ya samu tabo. To ina maimaita mana yan uwa, wa'azi ya zama gashi nan barkatai, littattafai ga su nan barkatai. Tun da aka fara rena Ahalari, aka fara rena Ishimawi, Siziya da Risala, an daina mazancensu. Tafsirin Sawi, Jalalai ne, an ma fara rena shi, sai na wani profesa wane, dokta wane, profesa wane, irin tafsiran da ma da ya utabili na Abdullahi na Gwandu an fara renawa. Hudubar Juma'a ma yanzu yan kwalisan wazi, yan kwalisa hudubar Juma'a, alhamdulillahi allazi ala bi izzatihi fawqa albariya. Wai ta dace, wai hudubar dace. Amma ka samu da ka faɗa alhamdulillahi allazi ala, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗaukaka bi izzatihi, da ƙarfin ikonsa, fawqal bariya, ya burbuci dukkanin halittarsa, warafa'a bi qudratihi samawa, ya daga wannan saman da ƙarfin ikonsa. Wai ta tsufa. Sai huɗuba da za a cashe a masallaci. Kai daga kallon mai huɗubar kai ka san bai kama da mai huɗuba ba. Yana huɗubar ana shara, ana kabbara, saboda ya soki wani ko ya zagi wani ko ya yi ma wani habaici. Shi ma da kansa sai ce a takabir, wai ku min caji a takabir, ce Allah ce a takabir a masallaci, a gurin wazi. Wallahi jama'a, wallahi ai hatara, ai wa annabi kara. Wallahi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya tambaye ka ina iyayen annabi, ka ce da ubana da iyayen manzon Allah suna lahira. Ba ka huta ba? Ina ruwanka? In sun je aljanna, kai ka san ubanka za shi aljanna? Ka san kakanka za shi aljanna? Ka ma taba ganin kakan ubanka? Ka taba ganin kakan baban kakanka? Ka san inda yake yanzu? A dan Allah tambaye ka nake yi. In dai kakanka na dare yanzu, ka je ka ce Tijjani Bala Kalarawi yanzu ya gaya mana kaka, ban san babanka ba, kuma ya ce in tambaya baban kakanka, kakan babanka a ina yake? Amma saboda tsabar rashin kunya, wai har littafi kwanan nan aka kaddamar wai a Adamawa, ko wani bawan Allah ya littafi kyauta, wai kawai abin da ya rubuta a cikin iyayen annabi kafirai ne. An yi ta faɗa kuna ji haka kawai ba gaira ba dalili. To kai ubanka ba? To wallahi malam ku yi hattara, ba manzon Allah ba, ba kai ba, wani mutum ya mutu ka bar lamarinsa zuwa ga Allah, babu ruwanka, kar ka sa baki tsakanin Allah da bayi. Wai littafi aka yi, wai har za a yi lancin ɗin littafin za a rabar akan iyayen manzon Allah. To annabin kake so ka taɓa ka bi ta kan iyayensa? Kamar mutum ne ya zo gindin masallaci ya ce kai ladan, na ka kana wani kallo kallo kai, sai na'ibi zai magana, ce kai na'ibi, ko na gaba da kai fa bai isa ba. Wa kenan? Liman. Ko daga ladan aka da na'ibi sai kuma liman. Ai bakan magana ce. Ko maganar da suke yi, mutum ya miƙe ce annabi ya ce da Fadima yar Muhammadu za ta yi sata sai in yanke mata hannu. A'a, yi a hankali, kai ba annabin ba ne.
Da Annabi ya ce da Fadima 'yar Muhammadu za ta yi sata sai in yanke mata hannu, kai annabin ne? Kuma ka san abin da ya sa ya faɗi wannan? Ta yi satan ne? Shugabar 'yan matan duk gidan aljanna, 'ya'yanta sayyida shabab ahli janna, 'ya'yan Fadima shugabannin dukkanin wani ɗan aljanna, Hassan da Hussein ne shugabanni. Ka ce ko faɗi a'a, shi annabin da ya faɗa ka san da yadda ya faɗa. In za ka yi magana ka yi a hankali. Malam, kamar yanzu in ce malam tashi, misali, sai ce malam tashi, wanne ne mai sauƙi? Me na ce? Amma duk iri ɗaya ne. Tashi, tashi, na sa shadda, ai tsawa ce ko wulaƙanci. Sarki ne na ɗaka mai unguwa da dagaci, an fasa haraji, lalle a kawo haraji nan da wata ɗaya biyu, kowa ya kawo haraji. Shikenan ka miƙe kana godiya, jama'a kowa ya kawo haraji. Duk wanda bai kawo haraji ba ko sarki ne kai a kuma kun yi dariya ko kuwa? Duk wanda bai kawo ba ko da sarki ne, ko kace ko ɗan sarki ne, ko sirikin sarki ne, anya kuwa kai ladabi? Me ya kai wannan magana? Ko da ma kana jin haushin ɗan sarkin? Ba haka ake ba. Dan Annabi ya ce da ko Fadima za da Fadima da Fadima, kai baka da Hausa ne? Da za ta yi sata sai in yanke mata hannu. Ba ta yi ba, ba kuma za ta yi ba. Da kai yake. Da Allah ya ce da manzo Allah ya yi wa nabi ittaqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. A baya ji tsoron Allah ne? To manzo Allah ya ce duk wanda ya riski iyayensa bai shiga aljanna ba, wallahi tallahi ba zai shiga ba. In dai ka riske su uwa da uba ba ka yi abin da Allah zai kai ka aljanna ba, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Wani mutum ya ce da Abin Darda'i, Allah ya ƙara masa yadda, inna li imra'atan, Abin Darda'i, ina da uwa, a ina da matar aure, wa inna ummi ta'murni bi talaqiha, mahaifiyata ta ce in sake ta. Faqala lahu Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce masa, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji Annabi Muhammadu mai tsira da mace na cewa alwalidu awsadu abwabil janna, fa in shi'ta fa zalika babu aw ihfazhu. Imam Tirmidhi rawaito. Uwa da uba su ne dandamalin ƙofar shigarka gidan aljanna. In ka so ka gyara ƙofar, in ka so ka bata. Abdullahi dan Umar ya zo gurin manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, babana Sayyidina Umar dan Khattabi ya umarce ni in saki matata, ni kuma naki. Annabi ya ce sake ta. Sayyidina Umar dan Khattabi ya ce da ɗansa Abdullahi, saki matarka. Bai sake ta bai zo ga annabi, annabi ya ce sake ta. To ya za a yi yanwa? An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, arini man rafiqi fil janna, nuna man abokina a gidan aljanna. Fa Allah ta'ala ilai, sai Allah ya aiko wa Annabi Musa ya ce, ya Musa, inna awwala rajulin yamurru alayka min hadha tariqi fa huwa rafiquka fil janna. Ka tsaya a nan bakin hanya, duk wanda ya zo wuce ka, ka fara ganin sa abokinka ne a gidan aljanna. Wa marra alaihi rajulun, sai wani mutum ya zo ya wuce, wa sara Musa alaihi salamu wara'ahu, Annabi Musa ya dinga bin sa a baya, iridu an ya fahimu wa allama ma za yi sanu hadha rajul, wannan mutum da Allah ya ce mar abokinsa ne a gidan aljanna, me yake yi? Fa iza bi rajulin yadkhulu baitan, sai ga wannan mutum ya shiga gida, wa yajlisu amama imra'atin ajuza, Ya zauna gaban wata tsohuwar mace, wai khulij qidan min lahmi, ya fidda nama ya gasa yana sawa a bakinta, ya gama ya ɗebi ruwa ya bata. Sai Annabi Musa ya ce, kai, dan haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan wace ce? Sai ya ce uwata ce mahaifiya. Sai ya ce mai wace irin addu'a take maka? Sai ya ce tana cewa inna tad'u, tana addu'a, Allahumma aj'al ibni ma Musa ibn Imran fil janna. In ya bata naman ta ci, ya bata ruwa ta sha, sai ta ce Allah ka sa ɗana ya zama abokin Annabi Isa a gidan Annabi Musa gidan aljanna. Annabi Musa ya ce abashir, faqad istajaba Allahu du'aaha, Allah ya karɓa addu'a babaka, wa ana Musa ibn Imran, ni ne Annabi Musa dan Imrana. To ya za mu yanzu yan uwa? Yau karatun ya yi nisa akan iyaye ko? Eh? Akwai wani bawan Allah ana ce masa Aba Yazid al-Bastami, arada dhahaba ila Baghdad li talabil ilmi. Abu Yazid al-Bastami wani bawan Allah ne, zai je Baghdad neman ilimi. Sai uwarsa ta bashi 40 dinaran, uwarsa ta bashi dinare guda 40. Wa hiya mirasihu min abihi, ashe ubansa ya rasu, abin da ya gada kenan gurin mahaifinsa. Wa qalat lahu, tace mar, da yadda ka fi yadda, kawo hannunka. Sai dan ya miƙo hannu. Wa ahidini, ka yi min alƙawari kar ka yi ƙarya har ka je ka dawo. Sai mata alƙawari ce in Allah yadda ummi ba zan yi ƙarya ba. Faharaja, ya fito da irin tawagan nan matafiya masu neman ilimi da 'yan kasuwa da su wane ne, da aka fito gaba ɗaya. Wa fi asna'i tariqi harajar lusus, sai 'yan fashi suka fito. Wani abu kullama fil kafila, duk 'yan fashin nan suka fito daga kogon dutse, duk suka kwashe kayan fataucin waɗannan mutanen. Warawar Basdami suka ga shi wannan Basdami wata rigarsa ya gaggiya da wani jikinsa haka da ya gashi nan. Fakalu suka ce hal ma aka Shehu, ka yaro kana da wani abu? Kale ya ce 40 dinaran, akwai dinari guda 40. Fasakhiru, sai suka yi madariya suka ce tabbacin sha sha don Allah, ana neman dinari ɗaya biyu kana ca kana da 40. Wa raja'u ila kafi, suka koma kogon dutse. Kana bihi kabirul lusus, babban shugaban yan fashin yana gurin. Yantaziruna ma ya tuna bi, yana ina yantaziru, ina sauraron me za su kawo. Falamma ra'ahum, da ya gansu ya ce duk kun kwashe kaya? Suka ce duk mun kwashe kayan su, illa rajulan, sai wani mutum. Sa'alnahu amma ma'ahu, mun tambaya me yake da shi. Faqala ya ce mai 40 dinaran, ina da dinari guda 40, amma mun ƙyale shi, muna tsammanin dai mahaukaci ne. Sai ce ku kawo min shi. Suka je suka ce ka zo. Ya biyo su. Yanzu sai ce hal ma ka Shehu kana da wani abu? Ya ce eh, 40 dinaran, ina da dinari guda 40. Ina suke? Sai buɗe kullun da uwa taimar, sai ya fito da shi, sai ya miƙa wa shugaban yan fashi. Sai shugaban ya ce a majanunu anta, kai mahaukaci ne? Sai ya ce a'a. Yaya ka fito da kuɗinka ba mu gansu ba ka fito da shi? Sai ya ce lokacin da zan baro gari, a hatta ummi ne wa uwata alkawari ba zan yi ƙarya ba. Ba za ka yi ƙarya ba? Ce eh. A'a. To yanzu kai kana tsoron karkai wa uwarka ƙarya ka saba wa Allah, mu muna fashi da makami ba, muna fashi a hanya, muna saba wa Allah. Daga yau an daina sata, duk kayan da kuka karɓa gurin mutanen kuma musu. Albarkar wannan yaro da ya riƙe alkawarin uwarsa mahaifiya kuma ya faɗi gaskiya, shi da kansa shugaban bare ce la haula wala quwwata illa billahi, anta takhafu an takhuna ahda ummika wa nahnu la nakhafu an nakhuna ahda Allah. Mu muna keta alkawarin Allah, kai kana tsoron kar keta alkawarin mahaifiyarka, to an basata, kawo hannunka, na tuba daga sata.
Kuma jama'a, zan bi ku nima in je neman ilimi a Bagdada. Sauran 'yan fashi suka ce, a kai ne babban mu dama, kai ya koya mana, mu ma mun tuba. Albarkar wannan yaro mai bin uwa, sai suka bi ayari zuwa cikin Bagdada, suka zama mutanen kirki. Yau su ne ake cewa Allah ya ba mu albarkacinsu. To, ya za mu yi jama'a? Na ce ya za mu yi? Ko barin tsaya in gyale ku, abin ba da yawa na iyaye. Eh, wajen awa ɗaya ko bai kai awa ba? Ai ya haura awa ma. To kai ma ba zan ƙara gobe. Eh, ana ai ƙoƙari ake, yan uwa musulmi. To me yake in ji hadaka ko na ya
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من
Azmil umur. Wannan bawan Allah Sayyidina Luqmanul Hakim yana ƙara gaya wa ɗan sai ce, ya bunayya, ya kai ɗana, a gima salata ne, ka tsaye da sallah, kai ma ka hori ɗanka da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa kori ‘ya'yanku da sallah suna ‘yan shekara 7. Wato ita shekara 7 tana da wani tasiri, shi yasa ma ake so aiwa yaro kaciya yana shekara 7, amma an yi a farko ma ba laifi bane. Amma idan aka yi mar kaciya ina ɗan shekara 7, yara suka zo suna kallo, sai ya dinga ƙoƙarin rufewa. Yaga an kawo masa kwai, an kawo kaza, an kawo sukari, sai ya ga, ah, wai saboda wannan ake kawowa? Sai ya dinga burin ta sauri ta warke don ya sa wando, kuma kila ma za a yi masa sababbin kaya. Shekara 7 in ka tari ɗanka ka fara nuna masa sallah, to wannan shekara ta 7 ka ɗauke hankalinsa daga halin biri. Ka san biri, tsalle da ta'adi da barna. Shekara ta biyu, bakwai ta biyu, idan baka masa tarbiyya mai kyau ba, zai fara cizon yara da dukan yara da mintsinin yara, ana kawo ƙara. In kai ma tarbiyya mai kyau, ka da shi daga harkar kare. Shekara ta bakwai ta uku, ka ƙara ma tarbiyya, ka da shi daga halayya da hali irin na jaki. Jaki birgima cikin toka da wasa da tsiraici, da wasa da tsiraici. To in kai wannan shekara bakwan farko, bakwai ta biyu, bakwai ta uku, in kai wa ɗanka tarbiyya, ka da shi daga wasanni irin na biri, haushi irin na kare, gwada ƙarfi irin na jaki, ba zai zama ɗan daba ba. Annabi ya ce koriya yanku da sallah suna yin shekara 7. In sun kai shekara 10 ba sa sallah, annabi ya ce ku buge su, amma bugu ba mai fasa jiki ba, ba bugu mai fasa jiki ba, a'a, bugu ne na tarbiyya. To yan uwa, wannan duk da ba wannan bawan Allah yake gaya mana, Sayyidina Luqman, har muke magana iyaye. Lalle yan uwa musulmi a kyautata wa iyaye. Wanda duk ya san mahaifiya ta mutu, uba ya mutu, ya je ya bi shi da addu'a. Yanzu a nan ma za mu yi addu'a, ka sa ubanka addu'a, wallahi zai ji. Kuma a dinga a riƙa haƙuri da yan uwa, a riƙa haƙuri da yan uwa. Eh, wato shedan, ai kaga Annabi Yusuf shi dan annabi ne, shi yasa ya ce min ba da an zaga shaytan baini ko wa baina ikhwati. Yan uwa hatsari ne, sai in Allah ya taimaka ka yi nasara. Bari mu ƙone misali, ba shi da daɗi. To kuma dai na gaya maka nan wajen, wannan gurin yanzu mutum da ya mutu a nan wajen, wanda da ido na na gansu, mutum 130 da wani abu masu cin arzikin wannan filin. Ba mu da yawa da muka rage. Amma na zo Allah ya mun arziki na sami Halifa Isiyaka Rabi'u, na sami malam wannan gurin. Halifa Isiyaka Rabi'u ne zai buɗe mu wannan karatun a nan, da Halifa Isiyaka Rabi'u da Shehu Rabi'u, Allah ya ji kansu, da Sheikh Mahmudu Sarga, Allah ya ji kansa, da Malam Ɗan Ringin da yake nan cikin fage, Allah ya gafarta musu, da Sharu Gambo, da Sharu Ishaqa, da mata na Abba, da Abashe na Abba, da Ado Ɗan Dolo, da Rabi Sifikin. Rabi Sifikin ga gidansa nan, lokacin da aka yi sanar ko lemo nan yake aiko mana in za a yi mauludi. Da Musa Gwadabe, nan muka zo muka zauna, baban kowa ne, uwa uba a nan. Samarin sojoji su Janar Baban Gida lokacin da suna yan ƙananan sojoji, su Abdulsalam, su Asani Abacha, su wane ne, ga sunan barjak ɗin nan ne wajen zaman su a nan baya. A nan muke wannan karatun. Yau shekarar mu 37 a nan wajen da fara wannan karatun, amma a nan ba fita waje ba, amma ta koma kansu. Salati 10 ga Annabi Muhammad. Allah ya cikin iyayenmu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul kubra, Allah ya sa Annabi ya cece mu. Talauci, kafirci, Allah ka kiyaye mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Tana bara addu'a, wai mahaifinsu ne ya rasu, wani yana so zai zalunce su.
To wani ba Allah ne, wai mahaifinsa ya rasu, wani na son ya zalunce su. To sai a bi shi hankali, Allah ya shirye shi. Annabi ya ce unsur ahaka zaliman aw mazluman, ka ce ka taimaki dan uwanka yayi zalunci ko shi aka zalunta. Sabai suka ce ya Rasulullahi, to wannan an zalunce shi, to shi kuma wanda Yau daren Juma'a ina roƙawa wasu manyan amare na guda biyu, Zulai mai koko da Yanna mai goro, a doka musu kul huwallahu ahadu. Allah ke musu ladan kabarinsu. Mahaifina da mahaifiyata, Allah ke musu ladan kabarinsu. Kai ma mahaifinka da mahaifiyarka da abokanka da yan uwa, Allah ke musu ladan kabarinsu. Makaranta kul huwallahu uku, Allah ke musu ladan dan albarka Annabi. Allah ya faranta musu, Allah ya gafarta musu. Akwai yara da suka rasu da uwar gidana, Allah ya gafarta musu. Su biyu ne, duk matan da Jimmai da Talatu, Allah ya gafarta musu. Allah ya kira ma cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu, Allah ya faranta musu. Allahu samadu.
Wani yana zuwa karatu ba shi da lafiya, ya aiko a mai.
To wani bai da lafiya yana zuwa nan karatu, Allah ya bashi lafiya. Jagoran makaranta marigayi Alhaji Ibrahim baban kowa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Makaranta masa Fatiha. To Garba Kwaki kuma ga Ibrahim Umar mai shari'a, shi ma yanzu yanzu ya yi mana waya kamar fara karatu, ya ce kullum suna gidan karatun nan suna Masar, da yake live ake duk suna kallo kullum. To Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sauke musu, Allah ya ba su lafiya don albarkar manzo Allah. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bakwai. Allah ya tsare mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya tsare mana iyakokin ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu da imanin mu. Akwai manyan abokai da suke aikowa a yi musu addu'a a wannan makaranta, Allah ya biya musu buƙata. Yan rasuwa ne, Allah ya gafarta musu. Akwai wata ma tana cewa tana da ya, a yi mata addu'a, Allah ya arzuta ta da miji na gari, Allah ya ba su mazan na gari don albarka Annabi. Makaranta Fatiha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Allah ka ji kanmu, Allah ke mana gafara. Wannan dare na Juma'a, waɗanda Allah yake wa gafara ciki, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya shafe laifukan mu, Allah ka girmama ladan mu, Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka yi wa gafara, Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka amsa addu'o'insu don albarka annabi Muhammadu. Bisirul Fatiha.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.